يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 9 ga watan 3, shekara ta 2026. Mun saurari karatun Alkur'ani mai girma daga babban mahaddacin Alkur'ani mai girma, sakatare na majalisar alaramomi ta ƙasa, Alarama Nasiru Salihu Gwandu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara hasken makaranta. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu. Allah ka musu albarka, Allah ka wa dukiyarsu albarka. In ba ku manta ba, ko jiya kafin mu tashi, wani bawan Allah ya ba da naira miliyan 5, wani bawan Allah ya ba da miliyan 2, wani ya ba da 100,000. Duka wannan ana dab da za a tashi karatu. To a yau akwai Ibzar Publishing Company Limited. Ibzar Kamfanin Ibrahim Ibzar kenan. Ibzar Publishing Company Limited ya yi ko marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 10. Wannan matashi, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, Allah ka yi wa rayuwarsa albarka. Kullum cikin irin wannan aiki yake, duk inda aikin addini yake, Allah da su Ibzar su ne a wurin ɗaukar nauyin dattawanmu zuwa ibada ta umra, aikin masallatai, gina masallatan, gina ofisoshin ƙungiya. Idan ka je ka jihar Plateau ka ga abin da wannan bawan Allah yake yi, abin zai baka mamaki. Idan ka je Zaria ka ga abin da wannan bawan Allah yake yi, abin zai baka mamaki. Mahaifiyarsa tana kabari, Allah ka gafarta mata, Allah ka lulluɓe ta da rahama. Da mu da shi da ita duka da sauran yan uwa, Allah ya sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam janna fi dausi ran tashin alkiyama. Akwai Almusad Agro Limited. Wannan kamfani sun aiko mana gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka wa dukiyarsu albarka, Allah ka kara musu jari. Akwai Umar Sirajo Suleiman. Umar Sirajo Suleiman ya aiko mana gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka wa dukiyarsa albarka. Akwai Sadiq Muhammad da Yavala Sufiyanu da Zainab Shamsuna Ahmad, sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, jumla naira 150,000. Allah ka musu albarka, ka dukiyarsu albarka, Allah ka raba su da talauci, ka haɗa su da arzikinka. Ita kuma Zainab, in ana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka, in babu, Allah ka bata masu albarka. In tana da miji, Allah ka masa albarka, in bata da shi, Allah ka bata miji mai albarka. Wasu bayan Allah su 17 sun aiko marayu kuɗin ma naira 10,000 10,000, jumla naira 170,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Dukkan su kasan su, Allah ka kwashe su ka zuba cikin aljannar Firdaus. Masu aiko naira 100 zuwa naira 5,000 sun tara wa marayu gudunmuwar naira 180,000 da naira 500.
Wannan bayan Allah kenan masu taro da sisi. Allah dukan su kasan su. Allah ka kwashe su kai firdausi da su. Allah ka buɗe musu kofofin arzikinka. Allah kar ka bari talauci takura su a cikin rayuwa. Mutanen masallaci masu miƙo sadaka sun aiko da naira 43,950. Ya Allah, duk wanda ya ba da kwandala cikin wannan dukiya ka san shi. Allah ka sa aljanna firdaus ce makoma mutane da su baki ɗaya. Allah ka tsare mu da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara.
Amin.
Gudunmuwa da aka tara a yau ta marayu, naira miliyan 10 da naira 744,450. Allah ya saka kowa da kowa da alkhairi. Akwai Injiniya Aminu Yabo, ya aiko wa masallaci da sadakar ruwa Swan katon 30. Ya ce ya fahimci ana tarawih da tahajjudi, Ƙur'ani ya ɗumama masallaci, da an zo half time ya ce sai ka ko ina ana miƙa ruwa ana sha. Ya ce to shi kuma ne ba da gudunmawa ta wannan faɗin. Allah ka shayar da shi ruwan Alkawsar. Allah ka shayar da shi Salsabil.
Amin.
Allah ka shayar da shi Zanjabil, kuma ya zama kitabu misik.
Amin.
Abin da ɗayan marayu, akawun na marayu 0004553753. Zan maimaita: 0004553753, Banki Jaiz, name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Ana rama ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah.
Wannan kwanakin za mu ga ana rama da kai yake takawa idan ya shigo. Wallahi zazzaɓi yake fama da shi. Wannan in ka sai da ana rama yayi ne, ba za ka ɗauka zai fito a karatu da shi ba. Eh, to ina ga taɓa Fulani ma na daga abin da yake jefa cikin rikici.
Ai su ne suka ma sa min zazzaɓin gaba.
Ka ji asali da ma laifin Fulani ne, su suka kai shi buka daga can tun da ya dawo ya ƙara lafiya ba. Yana fama da jiki, amma dai alhamdulillah rashin lafiyan bai taɓa hana shi assignment ba. Shi yasa wata ran za ga in ya zo za a fara kaga jikin da nauyi, amma dai da an fara turawa Qur'ani ya fara caji kuma sai ga Allah ya kawo sauƙi. Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Ɗaya tasha ma jiki ya samu sauƙi ko? Ɗaya tasha. Ɗaya tasha ma ya samu sauƙi. Ɗaya daga cikin manyan jakadun ya dan samu zazzaɓi, amma shi ma dai alhamdulillah. Allah ka ƙara mana lafiya baki ɗaya.
Amin ya rabb.
Na'am, ana rama ina muka kwana, ina za mu tashi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Allah madaukin sarki ce innal ladina la yarjuna liqa'ana, lalle waɗannan da ba su fatan gamuwa da mu, inji Allah madaukin sarki, ba sa fatan haɗuwa da wa? Da Allah. Kai ka san duk wanda ya san gaji an ce bai son ya haɗu da Allah, ai bai da gaskiya. Shi yasa hadisin Aisha radiyallahu anha tace da kunne na ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man ahabba liqa'a Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa'a Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda ke son gamuwa da Allah, to shi ma Allah yana son gamuwa da shi. Duk wanda bai son gamuwa da Allah, shi ma Allah bai son gamuwa da shi. Shi yasa yayin da bawa ya zo zai mutu, kafin a zara ransa sai an nuna masa makomarsa. Wani sai a nuna masa aljanna ce makomarsa, kaga ya kafa ido, shi yasa me yake kallo a lokaci. Mala'iku na operation na zara ne, shi ne ma san me suke yi ba. Hankalin sai yana ina? Yana masaukinsa da ya hanga. Sai ji a lokacin ba abin da yake so kamar ya mutu ya tafi aljanna, ba abin da yake so kamar ya mutu ya gamu da Allah ya koma wajen Ubangiji. Sai Allah ya ce to yadda kake jin kana son ka zo wajena, yadda nake so ka zo har ya fi haka yawa.
Shine man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah, bawa kuma da kan garewa Allah, shi kuma sai a nuna masa masaukin sa a wutar jahannama. Shi yasa za ga ya kafa ido yana hangen bala'in da bai taɓa sanin kanshi ba. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa da ɗan wuta guda ɗaya zai fito ya shigo duniya, to duk garin da ya shiga, duk mutanen garin sai sun mutu saboda warin jikin shi da firgicin da za a gan shi da shi. Ɗan wuta guda ɗaya kawai. To daga inda yake zai hangi wannan musiba, hankali zai tashi. A ce kuma nan za a kai ka, sai ji duk duniya babu abin da bai so kamar ya mutu, ba wanda bai son ya gamu da shi kamar ya gamu da Allah. Sai Allah ya ce, to yadda ba ka san gamuwa da ni, ni ma ban san gamuwa da kai, kuma dole sai ka zo mun gamu. Shi ne wa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'ahu. Allah ka gafarta mana.
Amin ya rabb.
Hadisi ya zo ingantacce, wani bawan Allah yana da 'ya'ya. A zahirinsa mutumin kirki ne, amma a ɓoye duniya ne. Da ya zo mutuwa ya tara ya ce, to yanzu ina mutu, wace shaida za ku bara kaina? Suka ce, ai ba taɓa uba mutumin arziki kamar ka ba. Sai da suka gama yabawa, ya ce, wannan abin da ku kuka sani kenan, ni na san ban kyauta wa Ubangiji ba, kuma gashi zan koma zuwa gare shi, amma kuma taimako dai ko zai tsallakar da ni, dan na riga na tsorita. Idan na mutu, kada ku binne ni a ƙasa, gawa ta ku ƙona ta, in ta ƙone ku nemi tokar ku raba ta biyu, rabi ku bari sai hadari ya taso da iskar da mai guguwa, sai ku sheƙe ta tabi iska, rabi kuma ku je teku, sai tawo wannan kumfan wave, sai ku sheƙa, sai ta koma da ita cikin teku. Mu jarraba wannan muga ko zai amfani. Ya mutu, yara suka cika alƙawari. Sai Allah ya ce, iska, ki tattaro mu duk abin da kika ɗiba, teku, ki tattaro mu duk abin da kika ɗiba, kai kuma tashi a gabana. Ko fakana amam Allah. Sai gashi na fiki-fiki da ido a gaban Ubangiji. Allah ce, ya kai bawa na, dan me bayan ka saba min kuma kace zaka bullo da wata dabara da zaka kai wata daga wajena? Yace, ya Allah, tsoro na ji, na san kai ne Allah, kuma na san saba maka hatsari ne, kuma na san zaka iya kama ni, zaka iya azabtar da ni. Wannan ya sa nace, to bari samu wata dabara in yi ko zan samu sauƙi. Allah ce, to ka samu sauƙi? Ya ce, a bai samu magana a gaban kai Allah. To sai kaka kuma yanzu akwai wata dabara? Ya ce, ya Allah, babu wata dabara da ta gare. Sai Allah ce, to duk da haka, tun da kai dalili Allah, kuma kai dan an saba mun, zan iya hukuma, zan iya azabtarwa, to ni kuma da gwada maka yadda zan iya azabtarwa kuma zan iya yafewa. Na yafe maka, ku wuce da shi aljanna. In ban da Allah, wa zai wannan?
Sai Allah.
Allah ne kaɗai zai wannan. Allah ka gafarta mana.
Amin ya rabb.
To waɗanda ba sa son gamuwa da Allah, ya ji Allah, waradu bil hayatid duniya, suka yi da rayuwar duniya, so ga su ko wannan duniya ta musu, ta ishe su. Akwai wanda shi yana ganin da za a bar shi a duniya ne, condition ɗinsa, ga gidaje, ga motoci, ga mata, ga jiragen sama, ya fi ƙarfin shiga jirgin haya, duk inda zai je akwai private jet, yana sararin samaniya ma akwai ɗaki, akwai gado, akwai banɗaki, akwai office. Wani mutum shiga jirgin sama sai ya yi sama kafa 70,000 da wani abu, wai a can zai yi zina saboda tsabar bushewar ido Allah. In yi zina kuma ce a kawo masa giya ya tintila ya yi ihu. Da Allah, wannan ya nutsa da duniya ko bai nutsa da ita ba?
An
Kai ka shiga jirgi ko gingiri ba ka yi, Da ɗan yi gili-gili ka ce to fa subhanallah, da kuma zuwa ga Allah. Shi rayuwar duniya da ta bashi shi ne waradu bil hayatid dunya wa ma'annu biha, sukan natsu da duniya. Je ko nan Lagos ka gani, idan za a yi fati da ya ansa sunansa sai an je tsakiyar teku, za a ɗauki shaka jirgin ruwa a ɗabi 'yan mata big babes a cika jirgi, ga makaɗa ga 'yan duniya, ko da sunan 'yan siyasa, ko da sunan 'yan kasuwa, ko da sunan ma'aikatan gwamnati. An dai samu kuɗin banza, kuɗin talakawa an ɗauka kuɗin banza ne. Kowa daga gidan wando, wani da kwalba, wani da kayan zukawa. Nan ga wata katuwa, nan ga ita ce ma wata gida ta aka haife da dama can arna ya ce me matsalarta. Ina magana kai da kake musulmi mai kai kaure. To sai a tsumbura can tsakiyar teku, wanda fa nishi kawai Allah zai ce teku ɗan yi nishi kaɗan du'a nake da su gaba ɗaya ba su ƙara gani, sun buɗe da su a filin kiyama. Wai sai an je irin wannan wurin da za a tsokani Allah. In ka ga mutum yana yi wa Allah irin wannan tsokanar, to ya gama natsuwa da duniya. Wai mutum ne boka zai ce masa ka ɗauki saurayi ka je da shi Saudiya umra a Ramadan a kwana 10 na ƙarshe, ka kama ɗaki kusa da harami irin Zanzan ko da Tauhid, kuma mai windo haram biyu, yadda daga cikin ɗakin kana kallon ƙwaryar ɗakin Ka'aba, masu tarawihi na tarawihi, ana karanta Ƙur'ani, masu ɗawafi suna ɗawaf, domin tarawihi da tahajjudi ba ta dakatar da ɗawaf, sallar farilla ce kare take dakatar da me? Wasu na zagaye ɗakin, wasu na sallah, ana kuka, shi kuma yana luwaɗi da matashi yana kallon su. Wai wannan duk duniya ce ake nema. Wani boka da ya ce masa in yi haka zai zama sanata, ko in yi haka zai zama dan majalisa, ko suna ministocin nan da aka bayar za a ba shi ministirin da yake so inda zai yi sata, amma ga abin da zai buƙata ta biya. Shi ne wata ma'annu biha. Kai, duniya iska ce, kin daɗe kina wahala da mai kayan kara. Ku faɗa mun, a Najeriya wane ne ya tara wannan daular duniya da ya gama lafiya? Nawa ne a cikin su? Ku kalli bayan Allah da Allah ya ba su arziki a wannan ƙasa ta Najeriya suka taimaki addini, irin su Alhaji Aminu Ɗantata, ya kuka ga ƙarshen su? Yadda Allah ya sa wa ƙarshen su albarka, yadda suka gama da duniya lafiya, saboda sun taimaki ne, sun taimaki addini. Waɗanda suka tsiyar da suka ga dama, suka saci abin da suka ga dama, ka kalle su ya suke karewa. Allah ce wallazina hum an ayatina gafiluna, da waɗannan da suka rafkaru daga ayoyin Qur'ani bai ma cikin program ɗinsa, sauraron wa'azi bai cikin ajandarsa, magana Allah ba ta gaban shi. Da ka fara ce masa to dakata, wa'azi kuma za ka mu shi ya fi ƙarfin a ce masa a masa wa'azi, ya fi ƙarfin?
Masa wa'azi.
Su ne wallazina kuma an ayatina Gafiluna.
Ghafilun.
Allah ya ce to duk wayannan ka tattara su, ulaika waɗancanan ka gaba ɗaya, ma'awahumun nar, ko kuma su ita ce wuta in ji Allah, bima kanu yakfuruna, saboda bima kanu yaksibuna ko yakfuruna?
Yaksibun.
Bima kanu yaksibuna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Ta baya ce sharabun min hamim wa azabun alimun bima kanu yakfuruna ta baya, wannan kuma yaksibuna. Na'am, sai Allah ya ce ga gaba da raba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Allah ya ce innal ladina amanu, ne wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai.
Abin alfahari a wajen Allah shine imani da aiki da ƙwarai. Allah ya ce irin wayannan mutane yahdihim rabbuhum bi imanihim. Allah zai shiryar da su bi imanihim, ai bi sababin imani. Wannan babu sababiya ce. A sanadiyar wannan imani da suke da Allah, shi kuma Allah sai ci gaba da me? Sai ci gaba da shiryar da su, sai nuna musu hanya ta ƙwarai. Shi yasa kullum ka ƙarfafa imaninka da Ubangiji, sai Allah ya dawwamar da kai akan me? Sai ya dawwamar da kai akan shari'a.
Na'am.
Allah ka dawwamar da mu akan shari'a.
Amin.
Ba mai sabu shirya ba inda ba da Allah ya shirya da mu ba. Allah ya ce to irin wayannan mutane tajri min tahtihimul anharu, ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin su ranar tashin alƙiyama, ƙorama ta zuma, ƙorama ta giya.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Karatu ya koma suratu Muhammad.
فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Wannan shi ake cewa tafsirin Qur'an bil Qur'an, ka fassara ayar Qur'ani da ne da ayar Qur'ani mai girma. Kun ga nan Qur'ani ke tajri min tahtihim al-anhar, ƙoramai na gudana a ƙarƙashin su. Kamar da za ta biyo bayan ƙoraman me, sai wata aya ta fassara maka. Ta ce masalar jannatin lati wa ilal muttaqun fiha, a cikin aljannar anharun akwai ƙoramai min ma'in na ruwa gairi asin, wanda ɗanɗanonsa ba a canjawa. Ruwan duniya wanda zaka ji shi da zarfi zarfi ko wanda ba sai an sa filebo kamin ya sha. Amma shi ruwan aljanna gairi asin. Sai Allah ce wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, akwai ƙoramai na nono, madara. A ƙa'idar madara idan ba a sa a firiji ba ta rade sai ta yi sai ɗanɗanon ta canja. To ita wannan lam yataghayyar ta'amuhu, ɗanɗanon ta ba a canjawa, ba ta canjawa. Kuma me yasa aka ce a ɗebo a ƙorama? Saboda abu nuna maka it is pure and natural. Nonon duniya yana fitowa ne a suratul Nahl, Qur'ani ke min bayni farsin wa dami, tsakanin tumbi da jini. Da tumbi da jini wanda ne mai tsafta a ciki? Tumbi ba da mai tsafta, jini ba bai da mai. To daga nan ne min bayni farsin wa dami labanan khalisan sa'igan lisharibina, daga tsakanin tumbi.
نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Gashi tsaftatacce ga daɗin sha, amma dai tsakanin tumbi da jini da garin ya fito. To ya ce na aljanna ma zai fito tsakanin tumbi da jini ya samu na kasu. Shi yasa ka ce korama ce, a je a ɗebo kawai. Shi ne min labanin da bai ta gayyar ramu wa anharun min khamrin, akwai kuma korama, ƙoramai na giya, amma ba irin giyar duniya ba.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Ita giyar duniya ga ɗaci, ga karta, ga makaki, ga hamami, ga sa ciwon kai. Ita giya aljanna duk ba ta sa wannan. Ita daɗi ne da ita. Shi yasa Allah ya kira ta da lazzatin lisharibi. Kai kanka idan ka kora ta, kwakwalwarka, na'urorin sadarwa na kwakwalwarka suka amsa, Kai ka san kana cikin shagali, amma in ka sha ta duniya to ba za ka sha ta lahira ba sai ka tuba. Allah mun gode maka, mu ba taɓa shan ta duniya ba, kuma Allah mun haƙura, amma Allah ka shaida ni dai na shiga aljanna. O muka shiga. To yanzu kana farko na ɗauko wata kwalwa tana zufa ina cin za ka ce aka da maka layi haka kuma nan gurin Allah ya amince. Shi ne wa anharu min khamrin lazati lisharibin. Ban san haka giya take da musifa ba sai da muka wata tafiya zuwa South South. Ashe akwai giyar da idan aka balla bakinta saboda bala'in wuta sai ta kama bakin kwalba. Wannan hutun da zaka ji pus sai ga wuta tana ci a bakin kwalba. Sai a jira ta kuna sai ta mutu, sannan sai a zuba ma a kofi a miƙa maka. Wanda ba sai an gaya maka cewa bala'i za ka tattila a cikin gaba. Ko abin da zai baka haushi, ɗan giya an ka ja mishi aya ya daina shan giya ba zai daina ba. Amma likita ce wai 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 ta taɓa maka ƙoda, yanzu hantarka an cinye kashi 77, saura kashi 23, ta tara maka ruwa a ƙarƙashin tumbi yana fashewa sai lahira, ko ka daina sha ko za ka mutu. Sai ka yana kallon kwalbar giya tana zuba yana ta ɗifti ɗifti da ido. An ce ba za ka sha ba, sai to na iya, likita ya hana, likita ya hana. Da wani tuba yi.
Kowa ya tuba nan wuya ba lada.
Eh, wannan wuya ce ta sa ya tuba. Allah ka gafarta mana. Shi ne wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin. Sai Allah ce wa anharun min asalin musaffa. Akwai koramai na zuma, zuma tatacciya. Me yasa ita ma ka ce korama? Ba irin zuma duniya ba ce. Ita zuma duniya wani kwaro ne ko zai je ci abinci.
Kuda.
Wani sunan shi kudan zuma. To shi wannan kudan in ya ci abinci, ya breakfast, ya lunch, ya yi dinner, to in ya ji kashi sai je samu inda zai yi. Ko in ya tara kashi, kai kuma sai ka samu kwano sai ka wanke, sai ka ɗebo ko sai ka wanke cokali, sai ka saka kana santi kana sabuwar saƙa ce. Eh, sabuwar saƙa ce, amma wa ya sako ta? Da Allah ba ku ga akwai ɗan na kasu a ciki ba? To saboda akwai shi wannan na kasu, shi yasa ya zama zubar aljanna ƙorama ce za a ɗiba ce. Kun ga wannan ayar ita ta faranta fassara mana waccan ayar da aka ce ta jari min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Sai Allah ya ce ga gaba da rama da'awahum fiha.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Da'awahum fiha, addu'ar su a cikin aljanna shine subhanaka allahumma, sarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Wasu malamai suka ce kalamuhu, maganar su a cikin aljanna ita ce ne subhanaka allahumma, sarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Ke da babban aikin yan aljanna shine tsarkake Ubangiji. Wa tahiyyatuhum, gaisuwar su kuma a cikin aljanna ita ce ne, ita ce salam. Ita ce ne Salam.
Salam.
Abincin Allah ya tabbata a gare ku. Kenan ɗan aljanna duk sanda suka zagaya cikin aljanna, wanda ita ce gaisuwar su.
Na'am.
Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Sai Allah ya ce wa akhiru da'awahum, maganar su ta ƙarshe yayin da aka shigo da su cikin aljanna, addu'a su ta ƙarshe yayin da aka shigo da su cikin aljanna shine an alhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki Ubangiji ta kai. A takbir, a takbir, a takbir.
Kamar yadda na bada sanarwa jiya, na ce in Allah ya da muna sa ran shugaba ya shigo yau. Idan Allah ya bashi iko ya shigo da wuri, to muna sa ran ya ziyarci wannan majalisi kamar yadda ya saba. To kuma gashi Allah ya bashi iko ya shigo, kuma ga alama ya shigo cikin goshin lafiya. Gobe in Allah ya kai mu, shugaba zai kaddamar mana da fara miƙa gudunmuwa ta marayu. Marayu nan da kuke ta baiwa gudunmuwa, ranka da yau ma an tara sama da miliyan 10 saboda marayu. Jiya ma an tara sama da miliyan 7 saboda marayu. Bayan Allah suna ta kawo gudunmuwa tun da kace a kira a ƙasa. Bayan Allah sun ansa kira, ba nan Abuja kawai ba, ba jihohinmu na arewa kawai ba, duk Najeriya an ansa wannan kira, ana nan ana ta ƙoƙari. Bayan Allah suna ta bada gudunmuwa. Ko shi ne na yi magana da mutanen Kebbi, su ma da Abdul Basir, suna faɗa min yadda harkokin tallafin marayu ke gudana. Abin yana da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Su Alhaji Adamu Aliero, su Abba Aliero da sauran bayan Allah da ke wannan area, su dan majalisar su daure, suna nan sun kasa sun tsare, sun ce wannan kira da kai ba za a ji kunya ba. To muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, kuma da Allah ya baka wannan tunani ka mai da hankali kai ya za ta miki maraya, kai kuma Allah ya kula da ƴaƴanka lokacin da ƴaƴanka za su zama marayu. Kada Allah ya bar ƴaƴanka su shagala sanda kake da buƙatar shirye su. Kada Allah ya bari ka ga bakin ciki a cikin iyalanka da zuri'arka. Allah rama, sai Allah ya ce mai a gaba.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Wato shi dan adam a bisa ɗabi'arsa, idan abu biyu bai canza shi ba, shine imani da ilimi. Abubuwan da ke canza ɗan adam shine ne Imani da ilimi.
Imani.
Idan bai samu imani da ilimi ba, to yakan koma asalinsa. Ya asalinsa yake? Shine inda kana zaluman jahula. Azzalimi ne kuma jahili ne. Wannan shine asalin adam. Amma idan imani ya ratsa shi, sai ya raba shi da sifar zalunci. Idan ilimi ya ratsa shi, sai ya raba shi da sifar mai? Sai ya raba shi da sifar jahilci. Sai Allah ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nas, da Allah yana gaggautawa wajen karɓar addu'ar da mutane suke yi bil khairi, yayin da suka roki Allah alheri. Ha, walau yu'ajjilu Allahu lin-nas isti'jalahum bish
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير.
Walau yu'ajjilu Allahu lin-nas sharra isti'jalahum bil khairi, da Allah yana ansa wa mutane addu'a da gaugawa in sun roƙi sharri, kamar yadda yake ansa musu da gaugawa in sun roƙi alheri. La qudiya ilaihim ajaluhum, da babu wani adam da ke tafiya bayan ƙasa da duk an hukunta ajalinsu. Saboda ɗan adam kamin ya roƙi alkhairi sau ɗaya, sai ya roƙi sharri sau nawa? In ba ya sa ba, sai ya roƙa sau 30 kamin ya nemi alheri sau ɗaya. Amma idan ya roƙi sharri, sai Allah ya ansa, Allah bai ansa da gaugawa. Amma idan ya roƙi alheri ba, sai Allah ya ansa da gaugawa. Da yadda Allah ke ansa masa da gaugawa in ya roƙo alheri, haka in ya roƙo bala'i za a ansa masa da gaugawa, da duniya ma babu ita. Na taɓa gaya muku wani ya ɗauko da mashin a Kano, sai muka biyo ta wani gida. Har yanzu duk sanda na bi ta kusa da gidan sai na tuna. Duk wanda muka bi da shi kusa da gidan kuma sai na ba shi labarin gidan. Wani gida ne a lokacin an yi shi mai kyau, an kawo tarazo da tiles da marbles, an manna gidan gaba ɗaya, shi ma bai inda ba sa masa irin wannan ba. Ya ɗauko da mu za mu wuce, ce ana gaba kamar da Allah kalli gidan nan, wai mutum da yake kwana a ciki. Ya ce billahi lazi da na san inda ƙahon mala'ika da yake, da sai in sa a hura shi in ga mai gidan nan ina zai shiga. Na ce kai yanzu tunanin ke na mai gidan da zai shiga, to kai ina za ka shiga? Idan aka hura ƙahon yau, kai ina za ka shiga? Sai jiki sai ce to mana haka ne ba. Na ce ai sannan za a hura ƙaho ba ta mai gidan ina zai shiga kake ba, kana ta ina za ka shiga ne. To yanzu wanda yake jin cewa da ya san inda ƙahon mala'ika Hura ƙaho yake Israfil, da ya sa hura ƙahon nan na yau duk duniya ta tashi, wannan da Allah ya karɓa addu'a sa, za a zauna lafiya? Ba a zauna lafiya. To shi sa ɗan adam idan ya ɓaro irin wannan addu'a, sai Allah ya ki karɓa.
Na'am.
Ɗanka ya maka abin da bai dace ba, kawai ka fusata, lalataccen banza, Allah ya tsine maka, ban san amfani kai da bari ba aka da haihuwa da tafi didi didi didi, ya ta bala'i, ya ta bala'i, Allah ya haɗa ka da duk bala'i da ka cancanta. Wace irin magana ce wannan? Allah sai ce ba zan ansa wannan addu'a ba. Amma ka ce Allah ka shirye mu da shi, Allah ka masa albarka, sai Allah ce ka zo da abin da nake so, zan anshi wannan. Na taɓa ba ku wani labari da wani ɗan uwa ke gaya muku, wanda na yi da ruwayarsa. Babban malami ne na musulunci, babban limamin harami, wanda shi da minista na haramai ne a halin yanzu, Sheikh Abdulrahman Sudais. Shi ma sai da ke ƙarami irin yara marasa jin magana nan. Ga gidansu gidan mutunci. Ran nan mahaifiyarsa ta shirya liyafa ta abinci, ta gayyato mata daga makwabta da ƙawaye da abokan hulɗa su zo a musu liyafa ta cin abinci. An shirya abinci da alfarma, an jera abinci akan dani. Baƙi sun fara zuwa, an samu inda ake aje su, inda ake ne aje su. Yanzu baƙi sun gama halara, sai wani bayar Allah take bari ta jagorance su a shigo a ci abinci. Ko san me ke faruwa? Ana shigowa sai aka samu abincin nan gaba da ya turo shi, a zubo da shi ƙasa, an jagula shi, an dakura shi, an salad ya haɗu da shinkafa tun akan kafet. Da gani babu tambaya, wacce ta kama barbare. Da gani ba sai ta tambaya waye wanda aikin ba. Aka ce da gani babu tambaya ce ta kama ruwa ne. So daga gani ba sai an tambaya waye aikin ba, an san waye aikin.
Fulatani ne.
Lekawa da za a ko sai ga shi tsakanin kujera ya buya. Ta ce ai baka isa ba. Ta je ta janyo kujera ta kamo shi, ta falle shi da mali, ya sa ƙara. Ta ce ya Allah ka shirye da shi. Ta ƙara falle shi da mali na biyu, ya ƙara sa ƙara. Ta ce Allahumma ja'alhu hafizan li kitabi. Taurin kan yaron nan, Allah ka sa ya haddace alqur'ani mai girma, qur'ani ya narka taurin kan nasa gaba ɗaya. Ta ƙara ɗaga hannu ta falle shi da mali, ya ƙara sa yi, ta ce Allahumma ja'alhu imaman fil haram. Allah kar ka kashe yaron nan sai ka sa ya zama limamin harami ga ƙaryar mata. Addu'o'i da wace ce Allah bai karɓa ba. To da ta falle shi da mali da farko ta ce Allah ya sa ka zama dan Kala Kato. Ta falle shi da biyu ta ce Allah ka sa ya zama dan Boko Haram. Ta ƙara na uku ta ce Allah ya sa ka zama bandit. Da uwan ma ya kamo ta ya kai ta ya sai da ita. Amma da ta addu'a mai kyau fa, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Kullum ku riƙa yi wa kanku da iyalanku addu'o'i na alheri. Allah sarkin tausayi ne, ya san raunin mu. A ya wuce mutum a nuno sarkin gari su ko gwamnansa ko shugabansa ya ce Allah ka tsine mashi albarka, Allah ka halakar da shi, Allah ka duk wata baka addu'a a duniya ya danna mashi. Ba shi ne damuwa na ba. Gwamnan ya sauka daga kan kujerar gwamna ko yana nan kan gwamna? Shugaban ƙasar ya sauka ko har yana nan kan kujerar? Har yanzu yana nan. To yanzu ba wani wuri ku tsine masa albarka Allah ya karɓa ba, amma yana ba ku wahala. Sai kuka taru kuka tsine masa albarka, kuka ce Allah ka tsine mashi, Allah ka toshe basirarsa, Allah kuma yana nan har yanzu shine abila, har yanzu shi ke riƙe da sitiyarin. Da Allah ya zama tsine da yawa ne zai ji a jikin shi? Ba ku haka mu ne za mu ji a jikin gwamnati da ka tsine wa maimakon ka in har kana da wata addu'a da ke alfahari da ta Allah zai karɓa, ka yi mana addu'ar Allah ya shirye da shi mana. In dai da gaske ne kana tunkaho kana da addu'a kan in an yanka wuka ne Allah ya karɓa, roƙa mana Allah ya gyara mana shi ya shirye mana shi. Kar ka roƙa mana shi ya zama mahaukaci.
Ya zama mahaukaci ko ba mu sauke shi ba, yana da har yanzu kan kujerar. Kana cikin mota, wai direba ya baka haushi, kuma har yanzu direba shi ke riƙe da sitiyari, kuma kai kana cikin mota baka fita ka tsallaka Nijar ba, kana da cikin motar. Wai sai gaba za ka ce Allah ka sa direba zai ya haukace dan na ga bai san me yake yi ba. Sai ya haukace. Allah ya ce na karɓa, direba haukace. Dan Allah aka zo fly over, wa zai fara nuna danja? Kai za ka gudu direban gyara. Ba gwaninta ba ce tsine wa shugabanni idan sun yi abin da ba daidai ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce kamin kiyama ta tsaya waɗannan lalatattun shugabannin sai an yi su, ji annabi. Waɗanda kansu kawai suka sani, ba su tausayi. Annabi ce kan kiyama ta tsaya dole sai an same su. Akwai wanda ya sai hana? Dole sai an same su. Annabi ya taɓa huɗu magana ta zama ƙarya ba, ta zama ba gaskiya ba. Annabi Muhammad ya ce za ku ga abin da ba ku so tattare da su. Har yanzu mun gagara gane mu koma zuwa ga Ubangiji, nan ne kaɗai za mu ci kanmu. Me yasa na ce mu koma zuwa ga Ubangiji? Matsalar ba ta Umaru ya tafi Abubakar ya zo ba ce. Sanda Obasanjo ke shugabanci a Najeriya, kuma da ɗan Najeriya da bai tsere mashi ba. Sai abin da za a kasa. Da sunan ya kasa ko? Da ya tafi sai wa ya zo? Yar'adua ya fara, Allah bai bashi tsawon kwana ba, Allah ya karɓe shi. Sai wa ya karɓa? Da Jonathan ya karɓa, da muka kwatanta gwamnatin Jonathan ta Obasanjo ya muka ce? Sai aka ce ƙara ta Obasanjo da tawa da ta Jonathan. To da za ka ce wataƙila ai wanda ba musulmi ba ne ya tafi, wanda ba musulmi ba ya zo, ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Bayan shi ya tafi sai wa ya zo? Sanda Buhari ya zo, wallahi na ɗauka ba za a shekara 3 a Najeriya da wata matsala a Najeriya ba. Ɗan ta'addan Boko Haram ban taɓa tunanin za a yi shekara 1 suna existing a Najeriya ba. Ban taɓa tunanin a Najeriya za a ƙara samun wani ɓarawo da zai saci kuɗin gwamnati ba. Ban taɓa sanin cewa za a yi wadaƙa da badakala da dukiyar talakawa da har tarihi sai ya kiyaye a Najeriya ba. Saboda jarumtakarsa da ƙoƙarinsa da na sani. Kuma ya iya bakin ƙoƙarin shi. Inda ya daidai Allah ka ba shi lada, inda ya kasa Allah ka tausaya mashi. Amma dai bari in tambaye ku, da aka shura aka shura, da aka dawo na cewa da gwamnatin Buhari da ta Jonathan wace ta bi dama dama? Sai aka fara cewa da Allah Jonathan din ma ya dawo ya tsaya takara. To nan za ka ce ai ita ma gwamnatin combination ce ko? Wa inna minal muslimuna
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
To a ce gwamnatin haɗin gambiza ce, minal muslimuna wa minal qasiduna, ko? Akwai musulmi, akwai wa? Akwai da ba musulmi ba. Da Buhari tashi tafiya sai aka ce to a tsarkake gwamnatin ma gaba ɗaya, a tsarkake ta tsaf, ba shi muha, Muslim Muslim. Ƙarya ne. Muslim Muslim. Muka ce to Allah ya warware matsalar da ma gaba ɗaya ce. Dan da wani tambaye ku, duk matsalolin da muke kuka a kansu wacce ta yayi? Wacce ce ta warware? Wata ma sai ne ta ƙaru. Yanzu ga cikin Ramadan ɗin da zuwa yau da magana yake da ku, mutum nawa aka kashe a Najeriya? Daga jihar Katsina, jihar Zamfara da sauran wasu jihohi, mutum nawa aka kashe a cikin Ramadan ɗin nan da azumi a bakin mu? Mutum nawa suka mutu? Mutum da aka kidnapping, har jarirai ya yi kidnapping nasu, har da jarirai. To kuma har yanzu wajen kai ne ka fi kowa donewar basira, wa har yanzu kake tunanin wai matsalar ta wane ya tafi wane ya zo ne? Ku faɗa mu, waɗanda suka yi gwamnatin Obasanjo su suka yi gwamnatin Goodluck ɗin, su suka yi gwamnatin Buhari, su suke yin gwamnatin yanzu.
In ba gwamnati ta tafi, wata za ta zo, bis ne za a samu da su da ire su a yi mushakala sake tare gwamnati. To waye ya tafi, waye ya zo? Amma da sunan jami'a da aka canja. In ka ce ɗan kudu, ba ɗan kudu a nan ciki. In ka ce ɗan arewa, ba ɗan arewa da aka yi da shi. To amma me ya warware? Wa ma har kuma yan siyasa saboda su nuna muku hankali, har yanzu wani zai ce maka dan ba ni ba ne, da ni ne ina tabbatar maka da wani ya mai ke mahaukaci ya rena maka hankali. Mu tashi mu koma zuwa ga Allah. Nawa ne cikin mu a watan Ramadan ɗin nan suke tashi da dare su sa kansu a ƙasa su yi kuka su ce ya Allah, ga bala'in da muke ciki, Allah ba mu iya yi mana sai kai. Duk lokacin da matsala ta kai ga bayi suka gane sama da ƙasa babu mai ceton su sai Allah, to lokacin da Allah zai kawo intervention yayi. Lokacin Allah zai kawo intervention, lokacin da Allah zai shigo. Duk sanda bawa yake jin a'a akwai dabara kaza, ita ban yi ta ba, da na yi ta za a warware, sai Allah ya ce to ba zan sa hannu ba yanzu, kai je ka gwada tukunna. Idan ka gwada ka barkace, sai Allah ya zaka dawo wajen shi, sai ka sake lissafi ka ce ai dan ba a lissafo kaza da kaza ba ne. O ka zo da sabon lissafi, Allah ya ce to kai ƙarshen lissafi, ina jira. Sai yadda ka gama lissafi ka gaba ɗaya, ka dawo ka ce ya Allah, lissafi na ya kare, ban da kowa, ban da dabara, la haula wala quwwata illa bika ya rab, la malja'a wala manja min Allah illa ilayhi. Sai Allah ya ce to dama aiki na wani ba duka ga aiki. A lokacin Allah zai karɓi aiki. Allah ka ba mu ikon gane wannan. Shugabannin ku ta addu'a Allah ya gyara su, kar ku riƙa addu'a Allah ya tsine musu. Ba aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Duk wanda zai ziga ka a matsayin ka na mai da'awa ko mai karantarwa ya ce maka mafitar Najeriya Allah ya tsine wa shugabanni, Allah ya la'ance su, suna shugabanci, baya tafiya kan manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, kuma bannan da zai haifar sai ta fi gyaran da zai haifar yawa. Dan gane katu dan gane katu bai 18. Mu je mun tambayi dan gane kato. To mun ji idan an taso daga Arfa za a zo maka aikin hajji, ya za a yi? Dan kara kato ya ce Allah ya faɗa ai. Eh?
Na'am.
Fa idza afattum min arafatin.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
ثم أفيضوا.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Kursu ala rama sai dan kara kato ya ce ai ga karatun ahidi. Allah ce in kuka kwararo daga Arfa to ku tsaya mash'arul haram, nan ne Muzdalifa, ku ambaci Allah. Muka shi dan kara kato daidai ka faɗa. Daidai? Ka faɗa. Kusan ko shi ya faɗa daidai za mu ce daidai ya faɗa. Sai dai mu zo kan tambaye ba har yanzu. Amma dai wannan labarin da ka bayar haka yake. Sai ka ce to Allah madaukakin sarki ya ce wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina dhalin. Sai Allah ya ce to daga Muzdalifa kuma summa afidu, sai ku kwarara min haythu afada nasu, daga mutane suna kwararawa. Sai ka ce to abin da Allah ya dora maka daga Muzdalifa kawai ka tsaya haka, ina mutane suka duba. Duk inda ga mutane sun yi tururuwa sun yi wurin bai so a tafi da kai. In ka tafi su za su kawo ka har ɗakin Ka'aba, ka ga yadda ake ɗawafi da jifa da komai. An sace Allah ba rana. Sai ce to ai dan gane kato kayi tuya ka mata da manja. Daga Muzdalifa da aka ce daga nan mu kwarara inda mutane ke kwararawa, idan alhaji gaba ɗaya sun taso daga Muzdalifa za su kwarara, ina suke zuwa? Jamra suke zuwa, su jamratul Aqaba. To aka dan kala kato baka yarda da jamra ba, saboda babu ita a Qur'ani. Allah rama karanta mana da Allah ya ce wa ajibiru jamratan.
A karamaka Allah ba.
To inda ake kwararawa aje ba, inda ake zuwa babu shi a Qur'ani, a sunna ne haka.
Kenan dai har za ka bi mutane ne daga Muzdalifa a kwarara tare da kai, to matsiyaci na da dole ka dubi tubar Kala Kato inda za ka aiki da summa afidu min haisu afadar nasu, domin mutane in sun kwararo wanda za su zo jamra za su zo su yi jifa, kuma kai ka ce ba a jifa, ka fito ka karyata, ka ce wa ya taɓa ganin shedan da za a yaudari mutane? Ba wani shedan, ba wani jifa shedan. Kuma yanzu ka ce an taso daga Arfa a yi summa afidu min haisu afadar nasu, min haisu afadar nasu kuma jamra ce, jamra kuma ka ce ƙarya ce, ba za a yi ta ba. Dan Kala Kato akwai dan duniya. To daji idan muka bar jamra daga nan sai mu ina? Alhazai biyu suke rabuwa ko? Rabi su wuce Makka ko wasu su wuce Mina. To in aka rabu, kai wani afadar nasu za ka bi, masu Makka za ka bi ko masu Mina? Idan ka ce za ka bi masu Mina, to lura mana da aka ce a zama Mina Qur'ani. Allah rama ayar da nake jira kawai.
Ai babu malam.
Ko babu inda Allah ya ce ayi. A sunna aka ga zaman Mina. Ke ne da karan masa kai ne da matsiyaci dan Kala Kato ka musu duka a ranar. Dan da mai kai da sunna. To ka dara ka ce ni ba zan je Mina ba. Ka Allah ya sa ka ce. Mu wuce maka. Idan an zo maka ina za a je? Kaba ai ne. Dan Kala Kato, na tambaye ka dawafi kan guda nawa ake yi? Ka ce ai kamar yadda addu'ar hawa doki, subhana da sakara na haza, ba ce kai kafa kaza ba, ko ba kai faɗa ba? Da addu'a da ne za a samar musibatu qalu inna lillahi, to inna lillahi ba ce sai ka faɗa sau ɗaya ko sau 10 ba, duk yadda ka ga dama za ka yi. To kenan idan muka zo ɗakin Ka'aba, dawafin ka ce yadda ka ga dama, in ka ga dama kai ɗaya, in ka ga dama kai biyu, in ka ga dama kai uku, in ka ga dama kai bakwai, in ka ga dama kai 50, in ka ga dama kai 130, in ka ga dama kai 250, in ka ga dama ka zauna kai ta yi hambali, ba ƙayyade maka ba. To ni yanzu na zo ina so in yi a fili bin haisu a fadar nasu, sai na samu mutane wani ɗaya yake yi, wani bakwai yake yi, wani 50 yake yi, wani 39. To ni a wannan nasu wanne zan yi? Ni nawa zan yi? Dan ƙauye jahilin banza jahilin. Ba ka san addini ba. Wai ka ce za ka mutane rudu a cikin addinin musulunci, ka ce za ka kawo suna rudu. Wa haka ya ce hadisai guda 10. In an isa an samu hadisai guda 10. Na ce wawa, hadisai guda 10 su kaɗai ne baka yarda da su ba? Ko ba na jefa wannan challenge ba? Na ce su kaɗai ne baka yarda da su ba, sabon ranar da kake so an sa maka su. Amma faɗa wa duniya duk su hadisan annabi na yarda da su, waɗannan 10 ne ban yarda da su ba, sai in warware maka matsala. In ma ba 10 ne kai baka yarda da su ba, wanda baka yarda da su ba sun wuce 10, sun kai 100 ko 300. Ko nawa ne tattaro su ka ce mana waɗannan hadisan ban yarda da su ba, amma ban da su duk sauran hadisan annabi na yarda annabi ne ya faɗa. Kalmar da za a gaya maka kenan, ba ka ce ban ba na faɗa da su ba, ka ce ka yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi shi ne ya faɗi hadisin, amma ga waɗannan baka yarda da su ba, ko su dubu nawa ne, wallahi ranar sai ka gudu ka koma wa ma, saboda kuma da hujja da za a baka. To amma yau ka ɗauko hadisai guda 10, in zan maka bayani akan hadisin, wani hadisin zan ɗauko shi ba sai ka ce baka yarda da shi ba, to ya zama da matsalar ka. Yanzu Qur'ani mai girma, da ka ce min baka yarda da Qur'ani ba, zan ma tambaya da a Qur'ani ba ku samu. Me yasa na ce zan masa tambaya da a Qur'ani? Dan ya ce ya yarda da ne, ya yarda da Qur'ani, saboda ka sai mashi tambaya da a ciki. In na fassara mai ce bai da ba, sai ɗauko ta aya da fassara mashi da ita. Matsiya ce ya tsaya tsaya a murƙushe shi sai ya je ƙasa, duk duniya ta gani. To hadisan duka baka yarda da su ba, duk wanda zan ɗauko baka yarda da shi ba, sai ka ce warware maka wannan hadisin, ta ina zan warware maka shi? Kai da wawa ne, baka da manhaji. Tambayar dan kara kato ta na tambayi dan Kala Kato, na ce Allah madaukin sarki ya ce yusikum Allahu fi auladikum li zakari mislu hazzal unsayayn.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Yawa.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Yayi.
وإن كانت واحدة فلها النصف.
Ya isa. Allah ya ce ga wasiyar Allah in an zo da gado ga yadda za a yi. Lizzakari mislu hazal unsayayn. Idan an haifi yaya uku, mata biyu, namiji ɗaya, in an zo rabawa, namijin a bashi rabon mata guda nawa? Biyu ko? Sai a raba kashi nawa? Kashi uku. Sai a bashi, eh? Za a raba kashi biyu, sai a bashi rabi. Sauran rabi kuma sai a raba mai. Idan ya bar ₦100,000, sai a bashi 50,000, su kuma ba su nawa? 25,000 biyar. Lizzakari mislu hazal unsayayn. Akwai wanda bai gane wannan karatun ba? Sai Allah ya ce fa in kunna nisa'a, idan dukkan su mata ne ba namiji ko ɗaya ce, fawqa isnatayn, amma yawan su ya wuce uku. Yawan su ya wuce nawa? Ya wuce biyu. Fawqa isnatayn, yawan su ya wuce biyu. Nawa ne ya wuce biyu? Daga uku zuwa nawa? Zuwa sama. Fawqa isnatayn, yawan su ya wuce biyu, daga uku zuwa sama. Falahunna sulusa ma tarak. A kasa dukiyar kashi uku, sai a ɗauki kashi biyu sai a ba su. Kenan ƴaƴa mata idan su kaɗai ne ba namiji, kuma yawansu ya haura biyu, in ji Ƙur'ani, nawa za a ba su? Biyu bisa uku. Wa in kana wahidatan, idan kowace guda ɗaya ce, falaha nisf, to a bata 50%, a raba dukiyar biyu sai a bata rabi. To ga tambaya, sun haɗu da maza da zakar misal hazin wasu, mata ne zalla sun fi biyu, za a ba su sulusa, 2 over 3, guda ɗaya a ba ta half. To in sun biyu ne, nawa za a ba su? Ai biyu bata shigo cikin wayannan ba ko? Biyu ai bata zama wahidatan ba, biyu bata zama fauka na isra ta yi ba ko? Kuma biyu ba ana kan ranar shi ba. Yanzu ba kan zalla, amma su biyu. Dan Kala Kato, kawo mun aya Qur'ani da Allah ya bayanin gadonta. Da a sunna muka samu yadda za a ba da gadonta. To bar ku ji ansa dan Kala Kato. Wato da gane cewa ba ƙaramin dolo Allah ya hada mu shi. Shi yasa Kala Kato ta mutu a Najeriya. Shi abu da ɗauka rikici za mu ta yi da shi ta bata mana lokaci. Sai muka shirya masa syllabus na tambaya 100, tsautsayi hawa kansa kuma sai ya fada. Da bai an samu da ya rufa kansa asiri. Amma yanzu ya riga ya faɗa, kowa ya ji ansar tashi, an auna an gane zurfin ruwan. Shi yasa muka mako da matsiyaci da hujja. Sai yasa kullum yanzu yana zama ya hukaci. Ko ba hauka wannan na ji cewa suna cewa to tunda abu ya zama haka, na soke shugaba ba daga shugaban ƙungiyar Izala, a jira a ji sabo da sannana. Ya haukace ko bai haukace ba? Ya haukace. Yau ba ta haukace ba, muna zuwa tafsirin Qur'ani da Qur'ani. Sai Abdullahi ba daga Qur'ani aka samu shi. Ƙungiyar Izala Qur'ani aka ɗauko ta. To me alaka ka sauke shi ko ka dora shi da wannan karatu da muke? Ba ina magana kan zaka iya ko ba zaka iya ba, ba shi ne damuwa da ba, ban san fa wanda Allah ya baka ba. Amma da abin da nake magana, me alakar wannan labarin da abin da muke tattaunawa? Ai Allah ya ce da asirin su ga ya raba ba shi wata ya sujudu shukuri. Me alakar wannan da harkar da muke tattaunawa? Me alakar su? Mun ga su sun sanya jajayen kaya wajen matriculation. Me alakar wannan da tambayar da nake maka? Me alakar su? He is academically defeated. Shi ma ya san hauka yake. Shi yasa sai ƙoƙarin ya gudu ya je rungumo wani fada, mu kuma na fada biye da kai sai mun daure. Wadan gara ƙarin da shi ba da ansa sai ce to ita wannan fauka laysat ala babiha, ba a babin ta take ba, ba babin ta take ba. Ai Qur'ani yare ne. Yanzu idan nace ina neman Bishir mai kwamfuta, ido a rufe, da Allah ido na rufe nake neman shi ko sai na buɗe idon?
Aka ce sai ka buɗe. Ya ce to ka ga aka ce ido a rufe ba ana nufin a rufe ido ba ne. Ya ce zo ka fara da kai, sai na ce ba ni ba ka, ana nufin kai babu kai, ni ma babu ni ne, ko kuma duk dai akwai mu, sai dai ba zai hulɗa da kai ba. Aka ce ba za ka hulɗa da shi ba. Ya ce to kun ga ai ma'anarta daban ta ɗauka. To yanzu na ce ba shi dan ba rahamar Allah, kira na nufin babu shaidan ko akwai shi? Aka ce akwai shi. Ba rahamar Allah ko akwai ta? Aka ce akwai ta. To ne ce ba shaidan ba rahamar Allah, me nake nufi? Shaidan ba zai samu rahamar Allah ba. Yace kun ga yadda za a rubuta a karanta daban amma ma'anar daban. To ita ma wannan haka take, abin da aka rubuta daban, ma'anar daban. Yanzu Allah ba ya almajiransa dole ya ba wanda an sace. Da labarin tambaye ku, me yasa yana yi wa mutane tafsirin Qur'an? Bishir mai kwamfuta, aya ne a Qur'ani? Ido a rufe aya ce a Qur'ani? Ba ni ba kai aya ce a Qur'ani? Ba ta da ba rahamar Allah aya ce jawa wata sura? To ina tafsirin Qur'ani da Qur'ani ake? Na faɗa muku shi har shi ya ɗauka ke ce tafsirin Qur'ani da Qur'ani, har shi daga za su ke bayarwa, shi ya ɗauka ke ce tafsirin Qur'ani da Qur'ani. Ai tafsirin Qur'ani da Qur'ani za ka zo kai mana kadara ta ce mu wannan fauka ba a babin ta take ba, a nan ba tana nufin sama da biyu ba ne. To sai ka karanto ma wata aya inda Allah ya amfani da fauka kuma ba tana nufin sama da biyu ba ne, kuma ana magana kan adadi. Sai ka ce to gashi can Qur'ani yayi amfani da ita a irin wannan tsari, to ɗauko wancan ka zo ka fassara wannan fauka, sai su ba da ma'ana guda ɗaya. Yanzu ka fassara ma Qur'ani da me? Da Qur'ani. Dan kara ka to bari sa ka ajiye karantar da kai, ka ci albarkacin ɗalibai na. Allah rama.
Akramakumullah.
Idan karatu a suratul Arafi farko farkon, lokacin da shedan ya ƙi ya sujada, sai Allah ya ce qala ma ma'ana ka Allah ta sujada.
Na'am. Na'am. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Qala ma mana'aka, Allah ya ce wa shedan me ya hana ka Allah ta sujada, ka ƙi yin sujada? A ai me ya hana ka kai sujada ne, ba me ya hana ka ka ƙi yin sujada ba. Amma sai aka sa kalmar la, aka ce Allah ta sujuda.
Na'am.
Maimakon a ce ma manaka an ta sujuda, sai aka ce ma manaka Allah ta sujuda, sai aka shigo da la.
Allah
Sai ce maka wannan ladin laysat ala babiha, za'ida ce. In an zo fassara ba sai an sanya ta a cikin fassara ba. Idan ka shaƙe da kace to me hujja ka, sai ce maka tafsirul Qur'an bil Qur'an. Sai ce daga cikin suratul Sad, qala ya iblisu ma manaka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya.
Na'am. قال إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟
Allah ya ce ya iblisu, ya kai iblisu, ma mana'aka, can ma aka ce ma mana'aka, can sai aka ce Allah tasjuda, nan kuma sai aka ce ne an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya. To wannan ayar da aka cire ladin a wannan jumlar kuma siyaki ne ɗaya, shi ya nuna waccan ladin ita ma ba za a fassara ta ba, domin magana duka guda ɗaya ce. Na fassara Qur'ani da Qur'ani ke, ba fassara Qur'ani da bishin mai kwamfuta ba. Ƙaton kawai ba fassara Qur'ani da ba ni ba ka. Aya ce wannan ko hadisi? Ilimi ne wannan. Mai dan kara kato Allah ya ƙwace ka, shugaba yana majalisa yau, akwai abin da muka dan daga idan shugaba yana nan. To ka shi albarkacin shugaban mu, shugaba Allah ya kara maka lafiya. Amma a tambaya ta, dan kara kato ya ansa ya faɗi nawa ya samu? Zero. Mai kai da kunne ko mara kunne? Na ji wannan kai da kunne ma hada idanuwa da tabarau duka sai mun kara mishi. Allah ga da yadda za mu gayyaci shugaba da babban alarama su zo su sa wa majalisin mu na albarka kamar yadda suka sa mai mana kowace shekara. Shugaba fa dai tafaddal mashkuran ma'juran. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون، أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ‘yan uwa mahalarta wannan tafsiri, ‘yan uwana ‘yan Izala
Allahu Akbar.
da sauran ahlus sunna na ko'ina, wannan majalisa babba a headquarter ɗinmu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a nan Abuja, babban majalisar babban sakatare janar Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, ina mana gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ne 20 ga watan azumin Ramadan, hijiran manzon Allah shekara 1447. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da kawo wannan ziyara bayan mun rufe tafsirin mu a jiya a Adamawa, mun shigo yau, kuma in Allah ya yarda gobe za mu halarci miƙa wa marayu tallafi da wannan majalisa ta saba yi don kira ga 'yan uwa daga ko'ina a kawo tallafi don taimakawa marayu. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Irin yadda ake kulawa da marayu, roƙo nake Allah ya kula da duk wanda yake kulawa da maraya.
Amin.
Lokacin da zai bar wannan duniya, ‘ya'yansa Allah madaukakin sarki ya kula da su.
Amin.
Kuma Allah ya sanya mu cikin waɗanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: "Ana wa kafilul yatim ka hataini fil janna."
Allahu
Ni da mai kulawa da maraya kusa muke cikin gidan aljanna.
Amin.
Wannan karantarwa, wannan ƙoƙari da babban sakatare janar yake ta yi kullum, sai an karanto mutane ɗaiɗaiku waɗanda suke sanya tallafi da taimako a wannan asusu, babu shakka akwai ƙarfafawa. Kuma irin wannan salon muka yi a Adamawa, duk wanda ya kawo tun daga ran da ake kawo gudumawa, na ce to bari mu aron salon yadda sakatare janar yake. Kowa Kira sunansa, ya ba da 1,000, ba da sadaka, kuma abin sai ya tasiri.
Sosai.
Babban sakatare, jiya kafin bar Adamawa an tara naira 53,600,000 a wannan tattaunawa da kawowa da mutane suke, wanda ya nuna abin ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Al'umma suna bibiya, al'umma suna shirye su ci gaba da taimakawa marayu. Don haka wannan majalisa, Allah kaɗai ya san abin da aka tara ko za a tara, domin saboda Abuja ce ko?
Sosai.
Kuma akwai al'umma masu yawa waɗanda suke da kishin taimakawa addini.
Na'am.
Ina addu'a wannan ƙoƙari da ake yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladan baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Kuma na cika da murna da farin ciki yadda na ga al'umma suke da sha'awar ci gaba da zuwa don sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma. Duk Najeriya, in ce kamar wato koma duk duniya, babu inda al'umma suke da himma da ƙoƙari wurin bibiyan karantarwa na addini irin yadda al'ummarmu a Najeriya suke yi.
Gaskiya. Gaskiya.
Musamman ma al'ummarmu masu amfani da harshenmu na Hausa. Duk inda kai a duniya za ka samu Hausawa da ma waɗanda suke jin Hausa suke iya fahimtar abin da ake yi. A dai watan azumin Ramadan ba a yi wato shafi na sadar da zumunci na social media ko na mainstream media da aka samu karantarwa na Alkur'ani mai girma irin yadda ake samu wato a wannan wata na Ramadan, irin kuma yadda karantarwar Ahlus Sunna ya yaɗu a ko'ina. Ahlus Sunna, ku ƙara godewa Allah.
Alhamdulillah.
Al'umma suna bibiyar abin da muke yi kuma suna fahimtar. Saboda haka na ji idan aka yi maganan Kala Kato, ni na san an riga an gama magana. Tun da muka ce mun yi declaring state of emergency, kuma al'ummar da suke bibiya sun san cewa tambayoyin nan da aka yi har yanzu ba a samu ansansu ba.
Ko ɗaya.
Saboda haka, sakatare janar, Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Allah ya ƙara haskakawa. Allah ya ƙara jagora. Kada ka gaji wa'azi da fahimtarwa, ko da yana soki burutsu a ta maganganu, a ya ci gaba da karantar da mutane suna ganewa. Ai dama shi wa'azi da tunasarwa don ya zamanto yankan hanzari ne. Akwai wanda duk da kake yi ba zai iya ba da kai ba, amma lokaci zai yi, duk inda ya wuce sai a ce ga ɗan Kala Kato, ga ɗan Kala Kato, kuma abin zai zamanto tarihi. Domin abin da yake nema ya yi, ai ƙoƙari yake ya sauke manzon Allah daga matsayinsa na bayani, shi ya hau wannan matsayi.
Shi ya hau.
Zai iya?
Na.
Wane shi? Saboda haka in Allah ya yarda, wannan matsaya ba ma retire ba, retired and tired.
Allahu Akbar.
He is retired and tired. Ya yi retire kuma ya gaji.
Yes.
Don bai da makaman da zai iya ansa wayannan tambayoyi da ake musu. Ina fata Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sanya albarka. Na ji daɗin wani kalma da babban sakatare ya amfani da shi ina shigowa. Ya ce ɗan adam in ba abu biyu zai koma asalinsa.
To.
Ban sani ba ko kun ji karatun da kyau.
Na'am.
Idan babu ilimi zai koma ya zamanto jahili. In babu kuma zai koma zaluman jahula. Saboda haka sai kenan ɗan adam na buƙatar a ƙara karantar da shi, ya ƙara kusanta zuwa ga mahaliccinsa saboda ya san Allah subhanahu wataala. Domin ai lokacin da Allah ya halicce shi, lokacin da ya zo duniya, Allah maɗaukakin sarki ya halicci duk ɗan adam da ka gani kowaye ya zo duniya gaba ɗaya bai san komai ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا.
Sai me ya faru?
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki da ya halicce ku ya fito da ku duniya ta hanyar mahaifanku. Kun zo duniya ne ko mun zo duniya gaba ɗaya la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba, ba wanda ya san komai, ba wanda aka haife shi da ilimi, kowa ya zo da bai san komai ba. A nan duniya ne Allah madaukakin sarki bayan ya sanya mishi ji da gani da tunani, to sai ya ba shi hankalin da zai amfani da ji da gani da tunanin don ya nemi ilimi. Kana ji kana gani, wata rana sunan shi Tanko, amma da ya ƙara karatu ya ƙara martaba, Baka isa ka ce Tanko ba, sai dai ka ce Malam Tanko, ko? Yanzu ilimi ya ƙaru. In ya ƙara karatu, ya ƙara, wani lokaci sai a ce sheikh, wani lokaci a ce doctor, wani lokaci Allah ya mishi wani martaba ko ba na ilimi ba, bayan ilimin kenan, don ba zai samu wani martaban ba sai da ilimi. Ilimin ke kawo duk wani abin da ya biyo baya, domin ba ku iya ɗaukar shugaban ƙasa ku ba wa jahili, ba zai yi ba, sai ya yi karatu, akalla ya san abin da yake yi. Ba ku ba jahili gwamna. Saboda haka bayan dokta ne, bayan sheikh ne, bayan alhaji ne, kuma His Excellency ne. A sai kenan kai kake ƙara wa kanka irin wayannan darajoji da ilimi. To duk ilimin da ka samu kuma, idan ba kana kusantar maluma su koya maka sanin Allah ba, to ilimin ba zai maka amfani ba. Domin ga shaidan ya yi ilimi, amma da son zuciya ya shiga, sai ya zama to ilimi bai mishi amfani ba. Saboda haka wajibi ne mu riƙa zuwa irin makaranta irin wannan don ƙarin samun ilimi. Kuma idan mun samu ilimin, mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi. Aiki da shi shine zai zamanto alkhairi gare mu a nan duniya, in mun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala ya yi mana amfani. Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara muku albarka, ya ƙara wannan majalisa albarka.
Amin.
Daga ƙarshe ina ƙara mana addu'a mu ƙara tsayawa mu nema wa ƙasar mu zaman lafiya. Lokaci ne na wata na Ramadan. Hadisi ya inganta daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, hadisin da ke nuna Thauban dan gidan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: "Innal abda la yuhramu rizqa bi dhanbin yusibu." Shi dan adam Allah yakan haramta mishi arziki. Ga arziki nan zai zo, amma saboda wani zunubi da ya yi ko ya aikata, sai Allah ya haramta mishi wannan arziki. Sai ya ce, wato Allah madaukakin sarki in ya haramta maka wannan, to idan ka koma kai istighfari, ka gyara ayyukanka, sai Allah madaukakin sarki sai ya halatta maka, sai ya dawo da arzikin da ya haramta maka. Kenan idan ka koma kai ta istighfari, kana gyara ayyukanka, kana tuba, ka san abin da kake yi, to arzikin da Allah ya haramta maka sai ya dawo da shi ya baka. Idan wani fitina zai sauko maka, Allah madaukakin sarki in kana addu'o'i, sai Allah madaukakin sarki ya zamanto ya ansa addu'arka, ya biya ma buƙata, saboda babu abin da yake canja abin da Allah ya kaddara na kaddara ya sauko sai addu'a. Kenan idan muka tsaya muna addu'o'i, Allah madaukakin sarki abin da ya kaddara mana mummuna sai ya canja ya zamanto wato alkhairi ya sauko zuwa gare mu. Sannan abubuwa da aka haramta mana shi, in mun tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, mun gyara ayyukanmu, sai Allah madaukakin sarki ya amsa. Don haka ƙasarmu tana buƙatar mu dage da yin addu'a saboda Allah ya dawo mana da kwanciyar hankali da walwala da lumana.
Amin.
Ba ƙasar mu ba, duniyar musulmi ma ta shiga cikin wani hali. Wannan yaƙi da ake yi, mu yi ta addu'a. Duk abin da aka kullo ciki don a sanya gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummar musulmi, Allah ya tona asirin abokanan gabanmu da suka shiryo wannan.
Amin.
Allah ya mana maganin su.
Amin.
Allah ya watsa aniyarsu.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya dawo da kwanciyar hankali da lumana da walwala da zaman lafiya a ainihin wato duniyar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Wannan akwai buƙata cikin wannan wata mu ci gaba da yi, mu yi ta ƙoƙari. Sannan shugabanninmu mu yi ta musu addu'a, Allah ya shirye da su, domin shiryar su, in sun shirye sun zama ta mutanen kirki, Allah madaukakin sarki zai sa kirkin su ya komo zuwa gare mu.
Amin.
Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce, da ina da addu'a guda ɗaya da in na yi Allah zai karɓa, ba zan yi wa kaina ba, sai in yi wa shugabana. Idan ka yi addu'a ga shugaba, Allah ya shirye da shi, to Allah madaukakin sarki in ya karɓi shiryar baya tsayawa a kansa kawai, sai al'umma ta shiryu, sai kasa ta zauna lafiya. Saboda haka ina fata Mu ci gaba da yin wannan addu'o'i, muna ta roƙon Allah madaukakin sarki ya shirye da shugabanninmu.
Amin.
Shugaban ƙasar mu, Allah ka mishi jagora.
Amin.
Allah ka ƙara tsare shi.
Amin.
Allah ka ba shi ikon yin adalci.
Amin.
Allah ka taimake shi akan wannan shugabanci da yake yi da sauran mataimakansa.
Amin. Amin.
In suna da niyyar zalunta mu, ya Allah ka kama hannun su, ka hana su yin zalunci.
Amin. Amin.
Duk abin da za su yi ya zamanto ci gaba ne na alkhairi, Allah ka sa su zamanto hankalinsu ya koma zuwa gare shi.
Amin.
Idan muna irin wannan, sai ga Allah madaukakin sarki ya ƙara taimakon mu, ya ƙara sanya albarka. Ina addu'a kuma ɗaiɗaikun mu da al'ummar mu baki ɗaya, Allah ya mana albarka.
Amin.
Allah ya wa ƴaƴan mu albarka.
Amin.
Allah ya wa zuriya albarka.
Amin.
Ƴan kasuwar mu, Allah ya wa kasuwancin su albarka.
Amin.
Ƴan siyasar mu, Allah ya wa siyasar su albarka.
Amin.
Manoman mu, Allah ya sanya wa noman su albarka.
Amin.
Dukkan sana'o'in masu sana'a kowanne, Allah ya sanya albarka.
Amin.
Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka. Kuma wannan ƙungiya, ƙungiya ce da take ba da gudumawarta don taimakawa zaman lafiyar ƙasa. Kowa ya sani irin wannan majalis da muke da su, aƙalla akwai maluma sama da 2,000 masu tafsirin Alkur'ani an tura a ko'ina a Najeriya. Akwai alaramomi su ma sama da 2,000 an tura don tafsirin Alkur'ani mai girma a wurare daban-daban. Ba ma wannan ba, akwai masallatan Juma'a sama da 10,000 wanda in ma ba a yi posting ba, jihohi da local government suna amfani da wayannan masallatan Juma'a don isar da wa'azuzzuka da karantarwa. Ka gaya mini irin gudumawar da wannan ƙungiya ke bayarwa. Tana ba da gudumawa da tallafi wurin taimakawa zaman lafiyar ƙasa kenan. Domin duk wannan majalisan kowanne in ka je ka samu ana karantar da mutane yadda za a zauna lafiya. A sai ƙungiyar ba ƙaramar taimakawa da tallafawa ba take yi wurin taimakawa zaman lafiyar ƙasa. Saboda haka ƙasar nan ƙasa ce da ta san kimar wannan ƙungiyar da darajarta. Na ga wasu suna so su yi amfani da wannan dama domin sun san tasirin ƙungiyar, sun san alkhairinta. An samu wani ɗan agaji da uniform 'yan agajin Izala, sai 'yan AI suka hada yana ta kutufo da shugaban ƙasar Najeriya. Ba sani ko kun gani. Wannan an yi ne kawai don a sanya sharri da gaba da ƙiyayya tsakanin wannan ƙungiya watakila da gwamnati, ko kuma a haɗa gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummar musulmi. Waɗanda suka yi wannan, muna kira gare su su yi gaggawan tuba, domin wannan ƙungiya ba ƙungiya ba ce ta ta'addanci. Idan ƙungiya tana da wani hanya da za ta iya sarwa shugaban ƙasa abin da ya ba daidai ba, muna da hanyoyin isar da wannan sako ta hanyar nasiha, irin yadda addini ya yadda mu mishi nasiha. Muddin bai kulle kofarsa ba, muna iya samun dama mu isar da saƙon, to muna da damar isar da wannan sako. In ko ya kulle ƙofa, ai muna da irin wannan mimbari za mu isar da saƙon, domin akwai amana a kanmu, sai mun isar mun musu nasiha ta yadda ya dace. Saboda haka sai kenan wasu ne suke so su yi amfani da wannan dama don su ci zarafin wannan ƙungiya. Ina kira gare su, in ba su ɗauki matakin gyarawa ba, in muka gano su waye suka yi wannan, za mu yi amfani da irin wannan majalisoci namu mu yi addu'an Allah wadare da su. In masu shirya ne, Allah shirya da su. In ko mun gano, za mu iya ɗaukar mataki mana shirya da su. Ina fata Allah madaukakin sarki ya ƙara shiryarwa, Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya ƙara mana jagora. A madadin kaina da sauran 'yan tawaga da muka taho, Allah Rama Nasiru Gwandu da sauran waɗanda muka taho daga ko'ina don halartar wannan taro, ina addu'a Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Allah shi ba mu zaman lafiya.
Amin.
Sai gobe in Allah ya da mun haɗu a wurin ba da tallafi na marayu. Karfe nawa ne? Eh? Karfe 11?
Mu 10 muka sa, amma dai taro 11.
Taro 11 za a so. To in Allah ya da 11 za mu yi ƙoƙarin halarta in Allah ya da. Allah ya sanya albarka, Allah ya jagora. Allah rama a rufe da addu'a, Allah ya sa wa albarka.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.